Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Na zo wannan taro saboda gayyatar da malaminmu ya yi mun, ya aike mun da wakilai a gidana, ya roƙe ni ko zan zo in samu damar zuwa wannan taro kan wajen sati kusan 3 haka da ya wuce. Sannan ina da tafiya a gabana, na ce to zan yi ƙoƙari in je in dawo. Allah da ikonsa tafiyar ma ba ta yi ba, har aka samu wajen kwana wajen 8. Saboda haka sai na fasa tafiya. Shi ne na ce ya kamata in zo. Abin da ya sa kuma nuna dama na ji daɗin in zo in, saboda an ce za a yi magana ne ta 'yan kasuwa da kasuwanci. Ni kuma ina cikin 'yan kasuwa tun tuntuni, kuma muna tare da 'yan kasuwa har yanzu. Kasuwancin ne dai a yanzu ni ba na yi kamar irin na dacen, amma dai muna tare da su kuma muna tattaunawa abubuwa. Kuma wannan taro bai isa in ba da cikakken bayani da yawa ba, amma dai mukan taru in gaya musu wani abu, su su gaya mun. Kuma ni ina ƙin yi magana da yawa ne, ko a rediyo ba ku suka ji na ba, don addinin Musulunci ma ya fi so, kamar da Ubangiji ke cewa, Annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Mutum za ka yi gargaɗi ko jawabi, ka yi shi da magana mai daɗi da kuma hikima, domin galibi wanda yake jinka ga ka gashi kuna magana, kana masa bayani ba a cikin taro ba, zai fi sauraron ka. Idan mutum yana wani abu ba daidai ba, ka ne masa gargaɗi a rediyo, ya zo kamar kana tozarta shi ne, kuma Allah ba son wannan. Amma mu muna da wata aƙida yanzu ta duk mai so ya ci zarafin wani, musamman shugabanni, wanda Allah ya ce kada mu ringa musu maganganu marasa daɗi, kada mu ringa tsine musu, kada mu ringa tozarta su, domin ba a san irin bakunan da za su yi musu irin wannan magana ba. Wannan magana in aka yi rashin sa'a ta kama su, idan lalacewa ta same su, ƙasa za ta yiwu. In ta yiwu ƙasa kuma za ta shafi wanda ma ba ruwansa a ciki. Shi ne take zama kamar bala'i. Bala'i kuma ya samu baya cewa wannan ka yi ko baka yi ba, bala'i yana shafar wanda ba ruwansa. Saboda haka ne nake ganin ya kamata mu canja aƙidanmu ta zagin mutane a rediyo ko a wurin lacca ko a wurin wani biki ko a ina ne ma. Domin rayuwa, Allah ya riga ya fi mu sanin kanmu. Kafin ya yi mu shekara dubunnai, ya riga ya san ɗan aljanna, ya san ɗan wuta, ya jarraba mu dama, kowa ya san da yake. Saboda haka na ji daɗin in zo wannan taro, tunda ya shafe ni a bisa ɗan kasuwa, ya shafe ni a musulmi, ya shafe ni mai yawan shekaru, ya shafe ni wanda na san da, na san tsakiya, na kuma san yanzu, nake kuma tunanin menene a gabanmu wanda yake tahowa. Saboda haka na ga ya kamata in zo in ce wani abu. Kuma Wallahi duk abin da zan ce, ni ba zan ce wani abu don wulaƙanta wani ba, ko don tozarta wani, ko don ƙasƙanta shi ba, ba kuma zan ce wani abu don wani ɗora wani a sama in Allah bai kai shi ba. Allah ya riga ya san da kowa yake. In kana sama, Allah kai ka sama, ba mai iko ya da kai ƙasa. In ga ƙasa kake, Allah ya ƙasa kake, ba mai ikon da zai iya ɗauka ka sama. Saboda haka abin da nake so a nan ce, ina roƙon mu saboda Allah da Annabi mu riƙe ƙasanmu, ita ce tamu.